Bismillahirrahmanirrahim. Kuskuren yadda. Babi na 10. Kar ku manta da like, comment and gode. Dadi ya ce, "Sadiq, cikin daren nan wace ce na ga ka raka yanzu?" Jin Daɗi bai gane wace ya rakan ba. Ya ji sanyi. Domin duka tunaninsa Daɗin ya ga Muwaddat ne. Ya ce, "Daɗi, abokina ne na raka." Ya ce, "Mace fa na gani da hijab." Ɗan sosa ƙiyaye a zuciyarsa ya ce, "Daɗi, ka cika damuwa. To ina ruwanka?" A fili kuwa ya ce, "Da gaske nake Daɗi, abokina ne." Ya ce, "Okay, to shi kenan." Da sauri ya juya ya nufi part ɗinsa. Daɗi ya bisa da kallo cike da waswasi a zuciyarsa. Tabbas ba namiji ya gani ba, mace ce. Saurin ido irin na Sadiq har ya kai ya dinga shigo da mace gidan nan. Tabbas zai sa masa ido kafin ya koma. Ba zai so hakan ta ci gaba da faruwa ba da ɗan yayan nasa. Da wannan tunanin ya shiga ciki. Sadiq kuwa yana shiga ya rufe ƙofa. A zuciyarsa ya ce, "Na ga alamar Daɗi za ka yi sa ido. Amma Allah na gode maka da bai gama wadda ba ce. Da yaya kenan?" Ya tambayi zuciyarsa sai kuma ya ɗaga kafaɗa da taɓe baki. Ya ce, "Ko da yake kai ma ta wannan hanyar ka same ta." Hajara ce ta kalli yayarta Sharifat ta ce, "Da gaske nake yaya, wallahi ina son sa." Sharifat ta ce, "Amma shi ya ce yana son ki ne?" Jikinta ya yi sanyi ta ce, "A'a, amma ina so na ga ya furta. Duk da na san ya gane manufata, amma nuna yake kamar bai san komai ba." Sharifat ta ce, "Gaskiya Hajar, kan rawar kan ke sa ki furta masa kina son sa fa." Ta ce, "Yaya, to ya kike so na yi idan ya gaza fahimta?" Ta ce, "Daurewa zaki har da kansa ya ce yana son ki." Shiru ta yi tare da zuba tagumi, ta zuba wa yayarta ta idanuwa. "Malam, abin yarinyar nan ya fara bani tsoro fa. Ina faɗa maka jiya wajen 10:15 na ga ta shigo gidan nan cikin sanda." Umma ce ke faɗa baba malam wannan magana cikin damuwa. Duban Muwaddat da yadda take rakuɓa zaune. Cikin damuwa baba ya ce, "Muwaddat, ina kika je cikin daren nan?" Hawaye ne suka zubo mata, muryar tana rawa ta ce, "Daman na je wajen Salma ne." Maruf da ke zaune gefe yana cin abinci ko ɗagowa bai yi ba. Bari ka gane alamun yana jin su. Umma ta ce, "Gaskiya abin yarinyar nan ya yi yawa. Tun kafin ta jawo mana abin magana da surutu, gara a mata aure." Sai a lokacin Maruf ya ɗago ya zuba wa Umma ido. Muwaddat kuwa wani sanyi ne ta ji ya ratsa ta. Balle da ta ji malam ya ce gaskiya kam. Dubanta ya ce, "Wa yake zuwa gurinki?" Cike da murna ta ce, "Sadiq ne, kuma daman ya ce zai turo a yi magana aure." "Wane Sadiq?" Umma ta tambaya cikin fara'a. Ta ce, "Yayan Salma." Malam da Umma suka dubi juna, malam ya ce, "Wannan yaron ya fi ƙarfin ki Muwaddat, ni ba na hango alkhairi a tsakaninku." Nan take annurin fuskar ta yi kau. Ta ce, "Ni dai shi nake so, kuma shi ma yana so na." Malam ya ce, "Shi kenan, ki ce ya turo." Da sauri Umma ta dube su ta ce, "Malam, ka san abin da kake cewa kuwa?" Ya ce, "Eh, ina sane, ya turo." Muwaddat babu abin da take sai farin ciki. Ɗakin ta ta wuce ta ɗauki waya ta sanar da Sadiq dukkan abin da suka yi. Ya ce to zai wa alhajin su magana. Alhaji Muttaka zaune da iyalansa duka suna karin kumallo. Sadiq ya tsikar Arish ya kai bakinsa ya kora da ti. Sannan ya kalli alhajin cikin sanyin murya ya ce, "Alhaji, daman ina son magana da kai." Dubansa ya bayan ya ɓalli biredi ya kai bakinsa. Sai da ya tauna ya kora da ti sannan ya ce, "Ina jin ka mai son." Ajiye cokalin da ke hannunsa ya tare duban Hajiya wacce hankalinta baya kansa, ya dubi Daɗi da Mom Mary sai Salma. Sannan ya juya da kallonsa ga Alhajin ya ce, "Yarinyar da nake nema iyayenta sun ce na fito." Dukansu suka dube sa, kowa farin ciki ne a fuskarsa. Hajiya ta ce, "Gaskiya na ji daɗi Sadiq. Allah ya tabbatar da alkhairi." Ya amsa da amin yana murmushi. Shi ma alhajin cikin farin ciki da nuna murna ya ce, "Gaskiya na yi farin ciki. Ranar da nake ta jira ta zo kenan. ‘Yar wane ƙusan a ƙasar nan ka ɗauko mana?" Duban mahaifin nasa yana auna yadda zai ɗauki maganar. Ya ɗan yi murmushi. Ya sa a ransa dole mahaifinsa ya yarda da maganarsa da Muwaddad. Ya ce, "Ai ba nisa aka je ba, nan kusa ne. Muwaddat ce ƙanwar Salma." Muwaddat ce ƙawar Salma.
Ai duka suka zuba masa ido har da Mammeri da bata gane abin da ake faɗa ba, don da Hausa suke magana. Amma ganin yadda duka suke kallon Sadiq ya sa ita ma dubansa. Alhaji cikin faɗa ya ce, amma Sadiq baka da hankali. Na daɗe da gane son yarinyar nan kake, amma ina so ka sani. Wallahi ni ba zan bari na haɗa jinina da wannan gidan ba. Kai ko 'yarsu ce ta sunna bari shegiya mara asali. Da sauri Dadi ya rintse idanunsa. Yana jin wani zafi da raɗaɗin jin yadda yayan nasa ke suka 'yarsa da cikinsa. Salma kuwa cike da tsoro take duban mahaifin nasu. Shegiya mara asali. Abin da take maimaitawa kenan. Duk sun sa ta ado. Sadiq kuwa jin abin da mahaifinsa ya faɗa ya ce, eh Alhaji, ko ma mece ce a haka nake santa, kuma ita zan aura. Alhaji ya ce, wa zai nema maka aurenta? Ya ce, kai ne, kuma dole ka nema min aurenta. Dadi ne ya miƙe ganin abin ya yi yawa ya ce, Sadiq, mahaifinka kake faɗa wa haka? Cikin damuwa ya ce, to me zai sa ba zan faɗa masa ba, tunda shi son kansa ya masa yawa. Haba dan Allah, ni Muwaddan nake so, kuma ita nake son ya nema min aurenta. Yana gama faɗa ya wuce ciki. Duka suka bi sa da kallo. Hajiya a ranta ta ce, maganinka kenan, yau sai ka ga illar son ta yaro. A fili kuwa cewa ta yi, Alhaji, kwanciyar hankalinka da ɗanka shine ka nema masa auren wacce yake so. Cikin masifa ya ce, to sai in biye masa ma haɗa jini da bara gurbi? Ta ce, idan har Muwaddad bara gurbi ce, to shi ma Sadiq ɗin haka, tunda abin da ya Sadiq shi ya yi Muwaddad. Alhaji, ya kamata ka farka daga mummunan mafarkin da kake. Idan har Sadiq bai auri Muwaddad ba, wa kake so ya aura to? Tunda shi ne ɗan uwanta, kuma wanda ya fi cancanta ya aure ta. Ya ce, wannan wace maganar banza kike yi Safiya? Wane tunani kike akan Muwaddad da har kike haɗa ƙimarta da ta Sadiq? Ta ce, Alhaji, ka cire son rai. Na san ba za ka ce har yanzu baka fahimci ko baka san wace ce Muwaddad ba. Wacce ta kasance ya ga ɗan uwanka ɗaya jin, ya ga Abubakar mai soyuwa a zuciyarka. Hannu ya ɗaga ya zuba Hajiya mari, abin da bai taɓa faruwa ba tsakaninsu. Ganin wannan abu Salma ta ruɗe da gudu ta yi ciki tana kuka. Cikin masifa ya ce, kul Safiya, wallahi wannan maganar za ta sa a ji mu da ke. Daman na ga take-takenki. Tuni kike son ɗaura a ƙanina wannan ƙazafin. Gara da kika faɗa da bakinki, na gane manufarki. Kuma yanzu zan gane zamana da ke. Daman na lura tuni ba ƙaunar Abubakar kike ba. Abubakar kuka, haka Hajiya ma kuka. Cikin kuka ya ce, ka ce komai a kaina idan baka gode mun gami da riƙon Abubakar ba. Ai baka tsine min ba. Sannan ko ka ƙi ko ka so, Muwaddad jinin ka ce, jinin Abubakar. Dole in faɗa domin raba ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Kuma Allah ba zai barka ba akan haƙƙin yarinyar nan. Hannu ya ƙara ɗaga zai mare ta. Da sauri Dadi ya riƙe yana girgiza masa kai ya ce, Abubakar, baka ji sharrin da take maka ba ne? Mammiyar kuwa sosai ta ruɗe, duk sun sa ta a duhu domin ba jinsu take ba. Dadi ya ce, yaya ka yi haƙuri, ban yi haka da wata manufa ba. Zuba masa idanuwa ya kamar za su faɗo ya ce, ban gane ba. Ba dai so kake ka ce min abin da Safiya ke faɗa gaskiya ba ne. Kar ka gaskatar min maganar Abubakar. Cikin kuka ya ce, kai haƙuri, na yi kuskure. Nan take ya basa labarin abin da ya faru. Ya yi da sa da kuka ya ce, Allah ya gani ba halina ba ne yaya. Ka yi haƙuri ka yafe min. Cibis Alhaji Muttaka ya zauna tare da jan numfashi da ƙyar, sannan ya zuba masa ido. Sai yanzu ya sake gane tabbas Muwaddad ƴar ƙaninsa ce, ko ba komai da kama. Amma abin da mamaki, idan da ya san haka mai zai sa ya ƙuntata wa yarinya da iyayenta. Sosai yake hawaye. Abubakar ya ce, ka yi haƙuri ka yafe ni. Alhaji ya ce, haba Abubakar, me yasa tun farko baka sanar da ni ba? Wallahi idan da ka sanar mini taka ce, hannu biyu zan amshe ta. Amma me yasa ka bari na ƙuntata musu bayan ka san kai kai cikin? Ya ce, a yi haƙuri, na yi kuskure. Hajiya tashi ta tana share hawaye ta yi ciki, suka bi ta da kallo. Alhaji ya ce, ya kamata a dawo da ita gidan nan. Ya ce, tukun dai yaya, ka san bata san komai ba. Ban so hankalinta ya tashi idan ta ji. Abu komai a sannu. Ya ce, shi kenan, amma zan je nema Sadiq aurenta. Idan aka yi auren ai kaga ta dawo cikinmu. Insha Allahu za ta samu gatan da ta rasa.
Bilal, ba ka jin shawara. Me yasa ba za ka rabu da yarinyar nan ba? Tunda kana samun lafiya. Cewar Khalil kenan da suke tare da Bilal zaune. Bilal ya ja numfashi da cewa ba za ka gane ba ne abokina. Ni kaɗai na san zafin abin da nake ji akan yarinyar nan. Sannan har Sadiq zai goyi bayanta ya juya mana baya. Khalil ya ce, haƙurin dai shi ya fi. Idan ka ce za ka matsa duk abin da ya same ka, kai ka sani. Don wallahi ni ma ta Sadiq zan yi, tunda kai baka jin shawara. Cike da masifa ya ce, yanzu ma ka yi mana ku ga idan ni kaɗai zan kasa samun mafita ko zan rasa abin da na sa gaba. Khalil miƙewa ya ce tunda haka ka ce, to ni ma na barka ka je ka yi. Fita ya yi yayin da Bilal ya dinga masifa kamar hauka sabon kamu. Maruf ne zaune a ɗakinsa ya kasa sukuni. Tabbas Muwaddad ba ta ƙaunarsa, ba ta san ma yana yi ba. Zuciyarsa na cikin matsala babba saboda rashin Muwaddat babbar illa ce a gare sa. Yanzu ya zai yi da wannan son maso wani da yake ciki? Shi kaɗai ke haukansa wacce yake don ita bata san yana yi ba. Tun 7 har 10 babu Sadiq babu labarinsa, wayarsa kuwa a kashe take. An neme sa. Nan take iyayen nasa suka gane abin da hakan ke nufi, saboda ba su amshi uzurinsa ko shashancinsa ba. Akan daga aure shine zai musu wannan wulaƙanci. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa, bai sa hannu ba bari ya ce zai goge su. Sosai ya shiga wani hali, wata zuciyar ta ce masa, idan har da gaske kake ƙaunar Muwaddat, dole ka kasance mai sadaukar mata da farin cikinka idan har ita za ta yi farin ciki. Ya ja numfashi, sannan wata zuciyar ta sanar masa, idan so cuta ne ai haƙuri ma magani ne. Wannan tunanin ya sanyaya masa zuciya. Maganin sai ya ɓalla ya kora da ruwa, sannan ya yi shirin makaranta. Alhaji Muttaka ne tsaye bakin titi, bakin kantin Baba Malam daga cikin motarsa, ya fito ya nufi gurinsa. Duk da a mota yana ta wasu wasan zuwa, domin baya son raini, ya tsani talaka. Amma da ya tuno jinin ƙaninsa yake son ta da hannunsu, sai ya fito ya je. Sallama ya masa, malam ya amsa ba yabo ba fallasa. Alhaji ya gyara tsayuwarsa yana ƙarewa shagon kallo. Ya ɗan taɓe baki sannan ya ce, Malam Ibrahim, ina son magana da kai akan yaran mu Sadiq da Muwaddat. Duk da gaban malam ya buga, amma hakan bai hana ya ce ina sauraron ka ba, domin bai yi tunanin Alhaji zai amince da maganar ba har yanzu. Ya ce idan babu damuwa, mu samu guri mu zauna mana. Bai musa ba ya rufe kanti tare da shiga ciki. Ya ɗauko tabarma ya shimfiɗa a zaure. Ya ce wa Alhaji bismillah. Bayan ya zauna shiru ya ɗan biyo baya. Sannan Alhaji ya ce, Malam, daman na zo nema Sadiq ɗana auren Muwaddat ne, ‘yar wajen ku. Malam ya kalli Alhaji ya ce Muwaddat ‘yar wajenmu ita ce dai ‘yar da Saratu ƙanwata ta haifa, wacce ƙaninka Abubakar ya faɗi. Kana sane da haka? Tsirawa Alhaji ido ya yi domin ya ji abin da zai ce. Ya zama ya ce eh ina sane kuma na amince. Zuba masa ido malam ya yi na wani lokaci. Maganar Muwaddat ya tuno, inda take cewa, Baba, Sadiq ne farin ciki na, shi ne mahaɗin rayuwata. Idan baka aura min Sadiq ba zan shiga wani hali. Zan kasance cikin baƙin ciki har ƙarshen rayuwata. Kuma zan sallama aure na haƙura idan ban samu cikar burin raina ba. Numfashi ya ja tare da ɗagowa ya kalli Alhajin ya ce shi kenan. Hannu Alhaji ya sa aljihu sai gashi ya fito da kuɗi 500,000. Ya ce sadaki da na gani ina so. Ba ma son auren ya ɗau lokaci. Kallon kuɗin malam ya yi sannan ya girgiza kai da cewa 100,000 za ka ba da, shi ne sadakin Muwaddat. Sauran mun yafe. Sannan nan da wata 2 sai a yi bikin, saboda yanzu suna jarabawa zuwa lokacin da. Alhaji ya ce ba ma buƙatar komai, da haka kar ka ɗaga hankalinka. Ita yarinyar kawai muke so. Sannan ya masa sallama ya wuce ba tare da ya ɗauki sauran kuɗin ba, ya bar masa akan tabarma. Da ya sanar da Umma riƙe baki ta yi ta ce wannan mutum akwai Allah a zuciyarsa kuwa. Ni wallahi abin ma ya bani tsoro yadda ya amince lokaci guda. Ya ce kar ki damu, Allah ne ya kama su ta wannan hanya. Mutum idan ya ƙi sharan masallaci ai ya yi ta kasuwa.
Ni bana tunanin akwai wani abu face Allah ne ya ikonsa a kan shi. Da Muwaddat ta ji labari, ai har rawa ta yi, ko kunyar su Umma babu ta ce, na yi farin ciki zan auri muradin zuciyata. Allah ya kai mu lokacin. Tashi ta yi ta nufi ɗakinta, suka bi ta da kallo, cike da al'ajabi. Ita kuwa wayarta ta ciro ta kira wayar Sadiq, ta sanar masa, ya ce da gaske ko wasa? Ta ce wallahi kuwa. Sosai mamaki, saboda yadda suka rabu da alhajin nasa. Amma da ya tuno yadda yake ƙaunarsa, duk abin da yake so shi yake masa, sai ya daina mamaki. Haka fa Sadiq gadan-gadan ya fara shirye-shiryen aurensu, ita ma haka. Ɓangaren iyayensu ma ba baya ba, musamman ma gidan su Sadiq. Su ma su malam suna shiri kaɗan, domin shi ba wasu 'yan uwa gare shi ba, sai dai 'yan uwan Umma. Ma'aruf kuwa kallon ikon Allah kawai yake, yadda amarya ke shirin ta babu kunya. Komai yinsa take cikin rawar jiki da azarbaɓi, tamkar ita ce iyayen kanta. Salma kuwa kallon Muwaddat kawai take, domin idan ta ce ga abin da ya dace, ta ce a'a ba shi ba. Ita ke kiɗanta da rawarta. Salma sai dai ido, abin na bata mamaki da al'ajabi. Tunda take a rayuwarta, bata taɓa ganin amarya mai irin halin Muwaddat ba. Tun ana sauran wata guda Sadiq ya gama shirya lefensa, akwatuna 12 na gani na faɗa, tare da zuba dukkan wani abu da ya dace. Sannan aka kai gidan su Muwaddat. Murna a gurinta kamar me, haka ta dinga ɗaga kayan tana murna da ɗoki da farin ciki. Duk wanda ya zo gani a dangi ko maƙwabta, ita ce gaba-gaba wajen buɗewa da nuna musu komai. Hakan yasa aka dinga gulmarta a tarihin amare, ba a taɓa ganin mai rawar kai da ɗaukin aure irin ta ba. Sauran sati 2 bikin Sadiq ya fara jin faɗuwar gaba. Haka kawai sai ya ji kamar Muwaddat bata dace da shi ba. Zuciyar shi ta sha faɗa masa, me yasa zaka auri yarinya da ka gama lalatawa, ka gama sanin komai nata, to meye abin ɗauki a aurenta? Haka zuciyarsa ke yawan saƙa masa, ya dinga warwara, ya kasa gano bakin zaren. Duk ya biya takura kansa, ya rasa sukuni. Haka kawai ya ji sauran duk ya fita a kansa. Haka kawai ya ji auren duk ya fita a kansa. Su kansu su Khalil kwanan nan ya ba su mamaki, sanin yadda ya ƙosa ya ga ya mallaki Muwaddat. Amma wannan abin da yake ya ba su mamaki matuƙa. Ɓangaren Muwaddat ganin Sadiq kwana 2 baya kiranta, sam bata damu ba. A tunaninta hidimar aure ce ta sa shi gaba, shi yasa bata damu ba. To masu saurare.